Ɗalibai suna so samu irin haddarka. Saboda haka aramma, ɗalibai suna so su ji shin ya ake haddan Alƙur'anin nan ne. Duk wanda yake so ya haddace Ƙur'ani mai ƙarfi irin na aramma Sheikh Zaharaddin, to saurari wannan hanyar da malam zai faɗa. Akaramakallah, a bamu mu sha.
To alhamdulillah, kana ta kambama haddan nan dai, akaramakallah.
Akwai ta ne, shi yasa nake kambama ta.
To duk masu sauraron mu masu son kuma haddan Alƙur'ani, Kamar yadda malam ya ambata, wai irin nawa, Allah ba su wanda ya fi nawa.
Na'am. Amin.
Shi hadda, abu na farko da ake buƙata shine kyautata niyya.
Na'am.
Ya zamana Allah kawai aka nufa.
Na'am.
Cikin wannan niyyan akwai sirrurruka da dama.
Na'am.
Sirrin shine na farko shine yakan sa abun ya dawwama.
Na'am.
Baka ji ka gajiya ba.
Na'am.
San a daɗe ana yi wai he gaskiya.
Sai gaskiya.
Ji Bahaushe.
Sosai.
To gaskiya niyya na farko na neman ganin fiskan Allah ko kuma abin da aka kuɗaitar ma sakamakon da mahaddata Alkur'ani suke samu, ya zama shine hadafinka na farko, wanda Allah ka tinkara kawai da wannan karatu. Na biyu shine wato soyantuwar abun a ranka gwargwadon yadda za ka bashi muhimmanci.
Passion ɗinsa.
Yawwa. Na biyu na gaba shine samun malamin da ya iya karantarwa. Allah ya taimake mu da wannan har ga Allah. Abu na gaba shine lazimtan zuwa wajen karatu.
Na'am. Ba tsitsinkewa ko yankewa.
Ba Tsintsinkewa, ko ka iya haddan ko baka iya ba ka je. Ina da ma bulala ne ko a saka wani horo, ka daure ka je. Ai wata ran ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Ba zan manta ba, kamar yadda na gaya ma, a allo malam yake rubuta mana Alƙur'ani.
Malam Guruntum sosai.
Wallahi a farko malam akan rubuta mini rabin aya ko kwatan aya, in je in gagara karantawa in zo. So kaga in har za a taka wannan matakin, a daure har a zo zuwa yau, kaga ba abin da ba za a iya yi ba.
Sosai, sosai.
Kaga a baya da yaran nan muke zuwa muke ta muraja'a da su a gida, yawan maimaita shi kaga shi yasa ban ma iya sanin me bakin ba, amma na iya kawowa. Bayan na zo na san bakin kuma an ci gaba da karatu, akwai lokacin da ayan sai an raba ta gida biyu ko gida huɗu ma an rubuta ma, amma saboda wala Allah ko dan taurin wajen ko abin da ya kama da haka, sai ka samu bai zauna ba. So wannan yana da alaƙa da wani irin maimaici ka yi. In har wanda bai san baki ba zai yi ta maimaita abu, ko kuma ya ji a bakin wani shi ma ya ta maimaitawa har ya iya.
Har ya iya. To
ina wanda kuma ya dan fara gani yana ganewa? Saboda haka malam, maimaici maimaici shine abu na farko da yake sa abun ya kama ka iya. Kar ka damu da yi da yawa. Inda da yi da yawan ne ba za a kai magaci ba.
Na'am. Ko kaɗan ne a maimaita shi da yawa.
A maimaita shi da yawa. A maimaita shi da yawa.
Kar ka ce kwakwalwanka ba ta da ƙarfi.
A'a. Allah bai taɓa yin mutum wallahi mara fahimta ba. Sai dai kamar yadda malaman suke gaya mana, kowa yakan juya baiwarsa ta koma wani ka samu ya iya sarrafa kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Amma Allah ai ya gama halitta wa mutum ciki da bai.
Waɗanda suke cewa ba za su iya haddace Ƙur'ani ba fa sun sallama.
Gaskiya waɗannan su koma su tuba ga Allah subhanahu wata'ala.
Za su iya.
A'a, haba malam. Ka je ka iya wani abu daban wadda ba Allah ne umurci a yi ba, kuma bai ce ya sauƙaƙe shi ba. Ka je ka kutsa ka iya. To ina da Alƙur'ani da Allah ya ce ya yassare mana shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma bai saukar da shi don mu sha wahala ba. Ka gaskata Allah akan wayannan maganganun kawai. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Gaskiya.
In dai ka gaskata Allah akan wannan kuma ka riƙe sababi kamar yadda na ambata a baya, sabuban kar a manta da su.
Gaskiya ne.
To shi kuma Allah yana shirye zai taimake ka akai. Shi Allah zuciyarka kawai yake dubawa. Abin da kace kana so ka yi nan da gaske ne, wallahi in Allah ya ga da gaske ne, ka sha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aran ma ka ce maimaitawa mai yawa sosai. To shin Maimaitawa nan akwai adadi ne?
Maimaitawa mai yawa. Yawwa. So maimaitawan nan wani
Yanzu arama, kaddara na ɗauki rabin shafi ko shafi ɗaya na zo in haddace.
Na'am.
Ya kamata na bi shi wajen maimaitawa?
Alhamdulillah.
Na'am.
A hadda ta farko ka ɗau rabin shafi kana so ka iya.
Na'am.
Wala Allah layi ɗaya shine ƙarshen aya guda.
Na'am.
Aƙalla da ka ɗauki wannan ayan, Ka karanta ta sau 50. Kana kallo.
Aƙalla mafi karanci kenan.
Wallahi ka karanta ta sau 50.
Na'am.
Ana maganan fa hadda ne.
Hadda ne.
Ba muraja'a ba. Kuma in haddan aka yi ta haka, to muraja'an kuma zai zo mana da sauƙi. Idan ka karanta ta aƙalla sau 50 kana kallo, sai ka je ayar gaba, ka yi ta sau 50.
Ita ma.
Ai lokacin shigar da karatu ba da ka tsaya ne kana yin shi wato a slow ba.
Da sauri.
Ka gane?
Na'am.
Da ka yi ne a matsayin ka wanda ya iya haɗa baki kenan.
Haka ne.
Yawwa, yana karatu. So ka bi ta, ka bi ta, ba wani lokaci zai ɗauke ka ba.
Gaskiya ne.
Ka bi, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Idan ka yi, sai ka zo ka haɗa ta da na farkon da na biyu. Akalla su ma a samu sau 50 ɗin. Kaga ka haɗa bita sau 200 kenan ka yi su.
Haka ne.
Ko a ce sau 100, ka yi wancan 50, ka yi wannan 50, ka zo ka yi sau 150 misali.
Sau 150 Yes.
Sai ka je aya ta gaba. Wannan salon da aka bi har ka je wannan rabin shafin.
Wannan rabin shafin.
Wannan rabin shafin.
Na'am. In kai ta gaba sai kan haɗo da na baya.
Sai kana haɗowa da na baya.
Gaskiya ne.
Idan ka yi, cikin hikimar Allah da rahamarsa akan wadda kuma ya sa niyyansa yana so ya yi karatun nan tsakanin shi da Allah, wannan tartil ɗin da kai kana kallon, wallahi a rufewan farko na bari ka gwada, zai yi wahala a ce ma baka kai har zuwa ƙarshen, zuwa rabin shafin da kai tartil ɗin sa. Kaga dai ba ka fara gwada kiramin ɗin bane.
Haka ne.
Tsabaragen kallo ne. Kallon kuma kar ka manta fa yana shiga idonka.
Wato ina fahimta abin da kake magana a nan, arama, shine wajen maimaitawa sau 50 ɗin nan, aya ta farko a maimaita sau 50 misali, a je ta biyu a maimaita sau 50, a zo a haɗa da ta farko da ta biyu ɗin, ta uku ma a je a zo a haɗa da ta farko, ta biyu, ta uku ɗin. Dukka wannan mutum zai yi yana kallo ne gaba ɗaya ko kuma zai ɗan rarraba?
Kana kallo ne.
Ok, ana kallo ne.
Kana yi kana kallo. Ai in kana yi kana kallon, takan kai wani fa in ya zo bada hadda, wallahi zaka ga haka yake, wallahi ayoyin yake kallo, shafin yake kallo lokacin da yake Wallahi kowane harafi kana ganin shi a inda yake zaune.
Lokacin da yake kallo wannan. Gunda aya za ta ƙare, gunda ta fara.
Kwarai. So wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin haddan littafin Allah mai ƙarfin gaske ma.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To aran mun yanzu mun haddace shafi ɗaya. To yanzu kaddara mun haddace kamar Suratul Bakara. Kuma mu ce izo 10 ko izo 20. Muna so mu yi muraja'an sa. To yanzu ya kamata mu yi, aran ma?
Alhamdulillah. A wannan akwai fa'ida da wani dattijo ya bani, Allah ya saka da alkhairi.